له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A bayan godiya ga Allah da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matashiya ko maudu'i wanda 'yan uwa suka buƙaci na yi magana a kai a wannan majalisi namu na yau daga masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Cancangi, wanda yake kwanan Cancangi a nan Tudun Wada, Kaduna, a yau ranar Juma'a, ranar 9 ga watan Zulka'ada, bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1440, wanda yake daidai da ranar 12 ga watan Julai shekara ta 2019. Matashiyar da aka ce ne magana a kai, mu koma ga Allah shine maganin wayyo Allah. Wannan kalma ta mu koma ga Allah, ita kalmar ta mu koma ga Allah, wato ita ce abinda malamai suke kira da suna al'inaba. Al'inaba, kalman kuma maganin wayyo Allah, wato irin abin da ya zo a cikin Alkur'ani, ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ranar da mutum zai dinga kaico yana wayyo Allah akan sakacin da ya yi a ɓangaren Allah subhanahu wa ta'ala. Maganin wannan wayyo Allah wanda mutum zai yi, waɗanda suke yin wayyo Allah a ranar tashin alkiyama mutane ne iri-iri. Mutane ne waɗanda suka zalunci kawunansu, mutane ne waɗanda suka zalunci halittu 'yan uwansu na mutane ko na dabbobi, mutane ne waɗanda suka zalunci Allah mahaliccinsu, suka zamo azzalimai tsakaninsu da mahaliccinsu. Wanda ya zalunci tsakanin mu'amalan shi da mahaliccin shi, ko mu'amalan shi da sauran halittu da ke kewaye da shi, mutum ko dabba, ko kuma tsakanin shi da shi kan shi, shine yake yin wayyo Allah a ranar tashin alkiyama. Maganin wayyo Allah, yawmul hasra da Allah ya ce wa anzirhum yawmal hasra, ya ce ya Rasulallah, kai wa mutane gargaɗi da akwai wata rana da take tafe, ranar wayyo Allah. Wa anzirhum yawmal hasra, kai musu gargaɗi game da wannan rana da ake kira ranan alhasra, ranan wayyo Allah. A wannan rana ta alkiyama da Allah ya kira ta da sunan yawmal hasra, hakan nan ya kira ta da suna yawmat tagabun, ranan da ake kamunga, ranan da mutum zai ga cewa ya ba da gwal an ba shi toka, an yi mai cinikin, ya yi cinikin da yake an cuce shi cutar da ba za a iya kwatantawa ba. Ya sai da lahirar shi ya karɓi duniya, ya ba da gwal kenan an ba shi toka. Wannan rana yawmut tagabun da yawmul hasra, duka wa'annan kwanaki ne da Allah ke magana akan ranar tashin alkiyama. Wannan wayyo Allah, wanda ya kauce hanyar Allah yana fara wayyo Allah tun a rayuwar shi ta duniya kafin ya koma zuwa ranar tashin alkiyama. Domin man ya'shu an zikri Fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya rufe idanu, ya kau da kai daga ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, to yana da rayuwa, rayuwa ta kunci, zai kasance a cikin damuwa da rashin walwala ta rayuwa, yana cikin wayyo Allah kenan tun a duniya. Wannan shine babban abin da ake gudu, kuma shine abin da muke so mu yi magana a kai, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala domin ya zamo maganin wayyo Allah a rayuwanmu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ji kanshi, yana faɗan wa'insu baituka, yake cewa: anal faqiru ila rabbil bariyati, anal musaikinu fi majmu'i halati, ana zalumu li nafsi wa hiya zalimati, wal khairu in ya'tina min indahu yati, la astati'u li nafsi jalba manfa'atin wala 'anin nafsi li daf'ul madarrati, wa laysa li dunahu mawla yudabbiruni wala shafi'un idha hatat khati'ati, illa bi idhnin min ar-rahmani khaliqina ila ash-shafi'i kama qad jaa fil ayati, ولست أملك شيئا دونه أبدا، ولا شريك أنا في بعض ذراتي، ولا ظهير له كي يستعين به كما يكون لأرباب الولايات، والفقر لي وصف ذات لازم أبدا، كما الغنى أبدا وصف له ذاتي، وهذه الحال حال الخلق أجمعهم، حال الخلق أجمعهم، وكلهم عنده عبد له آتي، فمن بغى مطلبا من غير خالقه فهو الجهول الظلوم المشرك العاتي، والحمد لله ملء الكون أجمعه، ما كان منه وما من بعد وما من بعد قد ياتي. Malam yake faɗa a wa'annan baituka, yana marairaicewa ga Allah subhanahu wa ta'ala mahaliccin shi, yana cewa: anal faqiru ila rabbil bariyati, ni ne mabukaci zuwa ga Allah ubangijin duk wani abin da aka halitta. Anal musaikin, ni ne ɗan ƙaramin miskini, ban ma kai girman miskini ba, fi majmu'i halati, a duk halin da nake ciki. Ana zalumu li nafsi, ya ce ni ne mai yawan zaluntan kaina, wahaya zalimati, ita ma ran nawa tana zalunta na. Wal khairu in ya'tina min indahu yati, idan alkhairi ya zo mana, to duk wani alkhairin da ya zo mana daga Allah yake zuwa. La astati'u li nafsi jalba manfa'atin, ni ba ni iya janyo wa kaina wani amfani, wala anin nafsi li daf'ul madarrati, kuma ni akan kaina ba zan iya tunkuɗe wata cuta da Allah ya kaddara mun ba. Walaysa li dunahu maulan yudabbiruni, ya ce banda Allah ba ni da wani majibinci wanda yake jujjuya al'amurana, wala shafi'un idha hatat khati'ati, ba ni da wani wanda zan yi kamun kafa a wurin shi idan zunubaina sun lulluɓe ni na rasa yadda zan yi na fita, illa bi iznin minar rahmani khaliqina, banda wata mafita sai dai da izini daga Allah mai rahama mahaliccinmu. Ila shafi'i kama qad jaa fil ayati, sai dai in Allah ya ba da izini ga wani ya cece ni kamar yadda ya zo a cikin ayoyi, wala yashfa'una illa liman irtada. Walastu amliku shay'an dunahu abadan, malam ya ce ba ni mallakan komai in ba da izinin Allah subhanahu wa ta'ala ba har abada. Wala sharikun ana fi ba'd dharrati, ni ba ni da haɗaka da Allah a cikin komai ko da ƙwayar zarra ce. Wala zahirun lahu kai yasta'inu bihi, Allah subhanahu wa ta'ala bai da wani mataimaki wanda yake neman taimakon shi, kama ya kunu li arbabil wilayati, kamar yadda muka san shugabanni suna da mataimaka. Wal faqru li wasfu zatin da'iman abadan aw lazimun abadan, kamal gina abadan wasfun lahu zati. Yace wal faqru li wasfu zatin lazimun abadan, ya ce talauci da buƙata wannan siffa ce ta zati na ni a matsayina na ɗan adam. Alfaqru li wasfu zatin lazimun abadan, ɗan adam siffa ce ta zatin shi, yadda Allah ya yi ɗan adam mabukaci ne a duk inda yake har abada. Kamal gina abadan wasfun lahu zati, kamar yadda akasi kuma Allah subhanahu wa ta'ala wadata Ita ce siffa ta zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi alhalu halul khalqi ajma'ihim, halin halittu kenan gaba ɗaya, dukkanmu mabukatanmu koma zuwa ga Allah ne. Wa kulluhum indahu abdullahu ati, dukkan mutane bayi ne waɗanda dole za su koma ga Allah. Faman baga matlaban min ghairi khaliqihi, duk wanda ya nemi wani abun nema daga wani ba Allah da ya halicce shi ba, fahawal jahuluz zalumul mushrikul ati, wannan shine jahili, shine azzalimi, shine mushriki, shine kangararre. Walhamdulillahi mil'ul kauni ajma'ihi, godiya ta tabbata ga Allah cikin halitta duniya sama da ƙasa gaba ɗaya. Ma kana minhu wa ma min ba'di aw min ba'du qad yati, da abin da Allah ya halitta da abin da ma zai halitta nan gaba, muna roƙon godiyar Allah, muna miƙa godiya ga Allah cikin komai. Wannan baituka na marerecewa da ibtihali da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗa, kuma ɗaliban shi irin su Ibn Qayyim suka ambata a cikin littafansu kamar Madarijis Salikin, da shi na so na buɗe wannan maudu'i da zan yi magana a kai. Ita al'inaba, komawa zuwa ga Allah, wata manzila ce daga cikin manazil na as-sa'irina ila Allah. Al-Imam Al-Harawi ɗaya daga cikin malamai ne na ainihin mazhabar Hambaliya, ya wallafa littafi mai suna Manazilus Sa'irina ila Allah. Sunan littafin zango-zango, mataki-mataki na masu tafiya kama hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan littafi Manazilus Sa'irina ila Allah ya rubuta manzila zango-zango har guda 100 waɗanda ya ambata ainihin na kama hanya da tuba da komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai 'yan kurakurai da ba a rasa ba wanda malamin ya yi a cikin littafin. Wannan ya sanya Shekul Islam Ibn Qayyim al-Jauziya shi kuma ya ɗauki littafin Manazilus Sa'irina ila Allah sai ya mai da shi littafi mai suna Madarijis Salikin fi Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Ibn Taymiyya ya ɗauki littafin al-Imam al-Harawi ya mai da shi Madarijis Salikin, wato daraja daraja, step by step na hanyar waɗanda suke kama hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin wannan littafi na Madarijis Salikin ya ambaci ainihin manzila ko daraja daraja har daraja guda 100 na gyaran zuciya da komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ambaci manzila ta al-yaqaza, ita ce manzila ta farko. Ya ambaci manzila ta al'azm, ita ce manzila ta biyu. Ya ambaci manzila ta alfikira, ita ce manzila ta uku. Ya ambaci manzila ta attabsira, ita ce manzila ta huɗu. Ya ambaci manzila ta almuhasaba, ita ce manzila ta biyar. Ya ambaci manzila ta attauba, ita ce manzila ta shida. Sannan a manzila ta bakwai sai ya ambaci manzila ta al'inaba. Wannan manzila ta al'inaba ita ce manzila ta bakwai, kuma ita ce manzilar da ainihin aka bani matashiya aka buƙaci ne magana a kai, bayan ainihin manzila ta al-yaqaza da manzila ta al'azm da manzila ta alfikira da manzila ta at-tabsira da manzila ta al-muhasaba da manzila ta at-tauba, sai manzila ta bakwai, wato manzila ta al-inabatu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan manzila ta bakwai, saura manziloli 93 kenan, wanda kowane ɗaya daga ciki manzila ne wanda Ibnu Qayyim al-Jauziya ya ɗauka ya bayani akan dalla dalla yadda mutum zai tarbiyyanci zuciyar shi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan lokaci da muke ciki, lokaci ne wanda ya zama dole mu yi inaba, mu koma ga Allah. Komawa ga Allah saboda al'amuranmu gabaki ɗaya sun taɓarɓare. Babu wani abu na rayuwa wanda za ka duba face kaga cewa da akwai taɓarɓarewa a ciki a dukkan rayuwanmu. Kuma wannan taɓarɓarewa ya auku ne a cikin ɗan lokaci ɗan ƙanƙani. Ina tsammanin bai wuce a ɗan tsakanin shekaru 20 ba kaɗai abubuwa suka munana sosai. Da abubuwa sun ɗan fara lalacewa shekara 30, 80s misali, amma daga nan zuwa ka ce 90s, zuwa ƙarshen 90s, za ka ce abubuwa kuma Sun fara yin ƙamari har zuwa yanzu a halin da muka tsinci kanmu a ciki a yanzu. Duk wani abun da kake tunani na rayuwanmu ya lalace tsakani da Allah. Idan zamantakewa ce ta auratayya, za ka gani ta lalace. Muna buƙatar mu koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a babin zamantakewanmu na auratayya. Idan tarbiyya ne, yadda ake tarbiyyantar da 'ya'ya, abubuwa sun taɓarɓare. Muna buƙatar mu koma zuwa ga Allah akan wannan babi na tarbiyyan 'ya'ya. Idan abu ya shafi tsakanin ɗalibi da malami, abubuwa sun taɓarɓare, yana da buƙatar mu koma zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mu gani yaya ake buƙatar mu'amala tsakaninmu da malamanmu. Tsakanin shugabanni da talakawa, abubuwa sun taɓarɓare. Tsakanin 'yan kasuwa da abokin mu'amala da abokan mu'amala, abubuwa sun taɓarɓare. Tsakanin ma'aikata da mai gida da wanda ya ɗauka aiki, abubuwa sun taɓarɓare. Wanda ka sa shi ya maka aikin ƙwadago, abubuwa sun taɓarɓare. Kai, abu ya kai ga lalacewa. Jiya jiyan nan ina kalla a social media, na ga bidiyo na wani yaro. Yaro ne ɗan matashi, la'alla bai kai shekara 20 ba. 'Yan sanda sun kama shi, ina ji a jihar Kano ne, an haɗa baki da shi an sace ɗan yashi. Yaro ɗan ƙanƙanin yaro, wai suna son naira miliyan 20. Shi kawun yaron ne, kuma bai wuce shekara 20 ba, wai an sace yaron da shi. Abubuwa idan ka zo ɓangaren mu na ɓangaren neman ilimi, hakan nan za a ga abubuwa iri-iri. Abubuwa iri-iri na lalacewan tarbiyya. Za ka iya ganin ɗalibi zai ya wuce ya ga malamin shi, ko gaishe shi ba zai yi ba, bai ma san shi ba ma. Musamman ɗalibanmu irin na nan na Kaduna, hakan nan muke ta fama. Allah ya ji kan ga malami na Malam Suleiman yana nan kusa. Wata rana wani ya zo ya same ni a masallaci, ya ce ainihin yana son aiki, yana so na rubuta mai takarda. A menene ake cewa takardan wanda in zaka tsaya wa mutum, me ake cewa? Yawa yawa, guarantor. Ya ce ina so na rubuta. Ce guarantor zan rubuta maka, ban san ka ba. Ya ce eh malam, aini na san ka, kullun nan nake sallah. Na ce eh, dole ka san ni, amma ni ina gaba ne, ƙeya na ba ido, ba na kallon yan bayana. Na ce o, ɗaliban Kaduna ba sa gaida malam sai buƙata ta taso. Abin mamaki, wani jiya ya rubuto min wasiƙa, wasiƙa ya rubuto min text ta waya: "Assalamu alaikum malam, dan Allah, dan darajan Allah, dan kaza dan kaza, dan Allah malam, ran Lahadi ka zo ka raba mana gado a gidanmu." Ka san Allah ban san gidansu ba, a masallaci kawai nake ganin shi. To za ka gani wannan zan ba da misalin mu masu karantarwa, irin abubuwa. Malam, a da yaya za a yi ka tare gaban malamin ka ce ya maka abu haka kawai? To abubuwa duk sun taɓarɓare ta kowane fuska. Amma a hakikanin gaskiya, in za mu ɗauki kowane ɓangare mu ce za mu yi magana a kan taɓarɓarewan al'amura da kuma mu koma ga Allah a wannan ɓangaren, to da akwai buƙatan wannan karatun ya zamo na sati ɗaya ne. Kullum mu ɗauki waɗansu topic mu tattauna akan komawa ga Allah da kuma yaya za mu yi treating wannan. Amma kafin a je komai, kafin a je ko'ina, Allah Subhanahu wa Ta'ala babu inda ya rantsuwa a Ƙur'ani rantsuwa 11 a jere akan wani abu ɗaya sai a wuri ɗaya a cikin Alƙur'ani. Wannan wuri ne kaɗai Allah ya rantsuwa 11. Duk sauran wurare ba za ka ga inda Allah ya rantsuwa 10 ba a jere. A'a, za dai ka ga Allah ya ce wallaili idha yaghsha wan nahari idha tajalla wa ma khalaqa dhakara wal unsa, rantsuwa uku. Wal asr zaka gani rantsuwa ta ɗaya ce. Wadduha wal laili idha yaghsha rantsuwa biyu ce. Wuri ɗaya ne Allah ya rantsuwa har so 11 a jere, ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal laili idha yaghshaha was sama'i wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha. Da ya rantsuwan nan guda 11 sai ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda haka Komawa zuwa ga Allah, za mu yi magana ne kaɗai akan a ɓangaren gyaran zuciya. Zukatanmu tukunna mu fara gyara su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da kowa ya sani nan cikin Arba'unan Nawawiyya: ala wa inna fil jasadi mudghatan, idza salahat salaha al jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, ala wa hiya al qalb. Allah ya ce ku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka. Idan wannan tsoka ta gyaru, gaba ɗaya jiki ya gyaru. Idan wannan tsoka ta lalace, gaba ɗaya jiki ya lalace. Ya ce ku saurara, wannan tsoka ita ce zuciya, gyaran zuciya. Al'inaba, komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi magana bayan manzila ta shida, wato manzila ta attauba, sai manzila ta al'inaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni game da al'inaba, mu koma gare shi. Wa anibu ila rabbikum, cikin Suratu Zumar Allah ya ce ku koma zuwa ga Ubangijinku. Cikin Suratu Hud Allah ya yabi Annabi Ibrahim, ya ce inna Ibrahima la'awahun lahalimun awahun munib. Ya yaba wa Annabi Ibrahim, ya ce lalle Annabi Ibrahim lahalimun, mutum ne mai kawaici, awahun, mutum ne mai yawan kokawa akan zunuban shi, yana kuka yana awah awah ya ilahi, munib, kuma mutum ne mai komawa zuwa ga Allah, mai mai da al'amuran shi ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan ayoyin shi, kuma sai ya magana cewa ayoyin nan na Allah da yake nuna mana, babu wanda yake iya fahimtar ayoyin Allah sai mai inaba. Mai inaba shi yake fahimta. Ya ce afalam yanzuru ila sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasi wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij. Allah ya magana har zuwa inda ya ce tabsiratan wa dhikra li kulli abdin munib. Kenan wannan ayoyi da Allah ya faɗa, aya ta afalam yanzuru ila sama'i da wal arda madadnaha, ya ce kaga wayannan abubuwa, afalam yanzuru ila sama'i zuwa ƙarshe, wal arda madadnaha zuwa ƙarshe, Allah ya ce tabsiratan wa zikra li kulli abdin munib. Wannan basira ce da kuma gargaɗi ne da ambato ne da tunatarwa ne ga duk wani bawa mai mai da al'amuran shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce cikin Suratul Ghafir: huwa alladhi yuriikum ayati wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Babu wanda yake tunawa da ayoyin Allah sai mai inaba, mai mai da al'amura zuwa ga Allah. Allah ya ce faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna. Sai ya ce munibina ilaihi wattaqu, munibina ilaihi wattaqu. Ku mai da al'amurra zuwa ga Allah, ku koma zuwa ga Allah, ku kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan manzila ta al'inaba, komawa zuwa ga Allah, malam ya yi magana ya ce ita ma'anan al'inaba a lugar Larabci shine arruju, komawa ga Allah. Haka al'imamul Harawi ya ce a koma ga Allah. Ya ce komawa zuwa ga Allah abubuwa uku ne: arruju'u ila alhaqqi islahan kama raja'a ilaihi i'tizaran, na ɗaya kenan. Warruju'u ilaihi wafa'an kama raja'a ilaihi ahadan, na biyu kenan. Warruju'u ilaihi halan kama raja'a ilaihi ijabatan. Wayannan abubuwa guda uku su ne ake buƙata ga wanda yake so ya gyara zuciyar shi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Cewa komawa zuwa ga Allah, arruju ila alhaqqi islahan kama raja ilaihi i'tizaran. Na farko, mutum ya kai kanshi, ya kai hanzari, ya koka, ya nemi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi uzurin shi kuma ya gyara halin shi. Arruju ila alhaqqi islahan kama raja ilaihi i'tizaran. Mutum ya nemi uzuri, ya nemi hanzari, ya nemi yafiya, ya kai kanshi, ya nuna lalle shi mai laifi ne, ya nemi gafara da komawa zuwa ga Allah. Kuma kada mutum ya manta cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ɗauki alkawari Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Tun wannan alkawari da muka ɗauka tsakaninmu da Allah za mu bauta mai, to ka sanya a wuyanka cewa nauyin cika wannan alkawari a ko da yaushe yana wuyanka. Ka riga ka ɗau alkawari tsakaninka da Allah, da akwai ahadan bainaka wa bainallah, kuma yana wajaba a kanka ka yi wafa'i, ka cika wannan ahad da ke tsakaninka da Allah. Sannan wa ruju ilaihi halan kama raja ilaihi ijabatan, kamar yadda ka amsa kiran Allah, to ana so a ga amsa kiran Allah, a ga canji a rayuwarka gabaki ɗaya. Wayannan abubuwa guda uku su ne suke nuna me ake nufi da al'inaba, me ake nufi da komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kowane babi. Komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a babin aƙida, komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a babin ibada, komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a babin mu'amala. In ba ku manta ba, 'yan kwanakin baya, kwanaki kaɗan da suka wuce, a cikin jihohin nan namu na arewa wanda ba buƙatar na ayyana suna, an samu wata jiha wacce aka samu masu tada zaune tsaye a wannan jiha, 'yan bindiga suka dame su. Sai aka ji cewa gwamnatin jihan tana maganan za ta ɗauko hayan matsafa da 'yan bori da bokaye mutum dubu da kaza domin su zo su ba da taimako a san yadda za a yi maganin wannan a kashe-kashe da ake da 'yan bindiga. Kuma a jiha wacce take duk wata gwagwarmaya da aka yi na Shehu Usman Dan Fodiyo a wannan ɗan tsakanin aka yi, amma kuma a wannan kewayen ake tunanin cewa an gaza, malamai masu wa'azi sun gaza, hukuma ta gaza, gwamma a koma a yi shirka. Suna ganin idan aka yi shirka to shine za a samu nasara. Komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a babin aƙida, mutum ya san cewa babban jarin shi shine aƙidar shi. Aƙidarka ita ce babban jarinka. Abu na farko da za ka yi tinƙaho da shi, ka san cewa duk abin da ka rasa a duniya, idan baka rasa shi ba, baka da matsala, ita ce aƙida. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a. Suna masu tsantsanta tauhidi ga Allah, suna rabuwa da shirka. Wannan shine abu na farko da ake buƙata na komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kar ku yi tunanin cewa an daɗe ana wa'azi akan aƙida, ana wa'azi akan tauhidi, yanzu kuma a nemi wani abun a yi. Wallahi ba haka ba ne. Shirka salo-salo ne, kafircewa Allah salo-salo ne. Idan da an yi wannan yayin aka gano shedan, aka yi wa'azi aka daina, to zai kirkiro da wani sabo kuma. An dinga fama kenan. Idan an toshe nan wurin, shedan zai bullo da wata sabuwar hanyar. Babban maganin wannan shine a duk inda kake ka kasance kana halartan darasi na tauhidi a masallatai irin wannan namu na Ahlus Sunna. Na san ne haifaffen nan unguwan ne, tun tasowa ta na san Allah ya ji kan Malam Muhammadu Mai Shayi, na'ibin masallacin Dan Fodiyo, Allah ya ji kanshi, shi ya karantar da mu Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab a wannan masallaci da dadewa, ina tunanin tun zamanin Shagari ko zamanin Buhari na mulkin farko kenan. Tun wannan lokaci Malam Muhammadu Mai Shayi yake karantar da mu. Ga sauran malamanmu ina ji suna tunawa, suna nan, Allah ya ƙara musu lafiya. Tauhidi shine asali. Komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a babin tauhidi, ba lalle sai ka zama malami ba, amma duk inda ake karatu ka tabbatar kana halattan darasi na tauhidi, domin da akwai lokacin da idan musiba te musiba, mutum yakan fitar da tsammani, ya fidda zato, ya ce kawai shi yana tsammanin ba yadda zai yi ne, ya shiga wani hali, kawai sai ya yi shirkan nan ko so ɗaya ne. Yana gani idan ya wannan shirkan so ɗaya dai ba zai kuma ba, to kuma shi kenan daga nan shedan ya kama shi. Komawa zuwa ga Allah, ka san cewa duk abin da ka samu na alkhairi daga Allah ne.
Duk abin da kuma baka samu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta ba za ka samu ba. Abin da Allah ya so zai kasance, abin da kuma Allah bai so ba zai kasance ba. Wa ma shi'ita kana wa illam asha, wa ma shi'itu illam tasha lam yakun, wa ma shi'ita kana wa illam asha. Duk abin da ka so Allah sai ya kasance ko ban so ba. Wa ma shi'itu illam tasha lam yakun. Abin da kuma ni na so idan kai baka so ba ya Allah, wallahi ba zai kasance ba. Komawa zuwa ga Allah a babin komai, domin rayuwa ga baki ɗayanta jarabawa ce. Babu wani hali wanda zaka ce hali ne tabbatacce, babu a rayuwar duniya. Komai yana iya canjawa. Idan ya kasance har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ana Makka, Allah ya saukar da Suratul Ahqaf. A cikin suran Allah ya ce, wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Annabi shi kanshi ya ce ban san ƙarshe na ba, ban san ya zan ƙare ba, ban san ya za ku ƙare ba. Wannan a cikin garin Makka kenan kafin a yi hijira. Bayan an yi hijira a shekara ta 8 bayan hijira, saura shekara 2 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, lokacin yana da shekara 61, sannan Allah ya saukan mai da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Amma shekara 61 yana nan wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. To idan ya kasance wannan makomanka baka da tabbaci a kai, to kasancewa rayuwar duniyan gaba ɗaya ba ta da tabbas. Don haka sai kai shirin jarabawa. Mutum zai iya tsintan kanshi a cikin kowane irin hali, na wadata ko na akasin wadata, na lafiya ko na akasin lafiya, na jin daɗi ko na rashin jin daɗi, na walwala ko na rashin walwala, na samun ƙaruwar zuriya ko kuma na mutuwa a cikin zuriya ko iyali. Duka wa'annan abubuwa suna iya faruwa wa mutum, amma wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, ku koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Komawa zuwa ga Allah nan da miƙa wuya gare shi akan dukkan yanayin rayuwa shine maslaha, shine mafita. Wani zai ce shi wace ibada zai yi wa Allah, me aka bashi hadda zai yi ibadan? Kaga shi kenan ya rusa ibadar shi, ya rusa rayuwar shi gaba ɗaya. Komawa zuwa ga Allah a babin aƙida shine asali. Tauhidin nan shine asali. An daɗe ana tsammanin tauhidi shine alwujudu wajibun lillahi ta'ala, alqidamu wajibun lillahi ta'ala, albaqa'u wajibun lillahi ta'ala. In an gama lissafta wannan ka haddace kana waƙa, sai a ce to ka iya tauhidi. Amma kuma da laya a ƙugunka, da laya a wuyarka, da guru a ƙugunka, da wani kambu nan a damtsanka, amma an ce wai ka sauke tauhidi, ka yi alwujudu albaqa'u duk ka iya ka haddace, amma ba ka yi tauhidin ba fa. Kana nan lokacin da kake alwujudu albaqa'un nan kana ta shirka, kuma ga layarka, ga gurunka, ga komai, babu tsiyatakun da aka bari. Wannan ya nuna cewa mun daɗe a babin tauhidi muna takaitawa matuƙa gaya. To ƙashin bayan dukkan al'amurra shine tauhidi. Babban ina ba da komawa zuwa ga Allah shine tauhidi, da sanin Allah shine mai komai a hannu. Mun daɗe muna yin wani kuskure a nan baya-baya ma, muna tunanin cewa idan aka samu gwamnati iri kaza, ai shi kenan kawai kowa zai wadata, kowa zai yi arziki. To alhamdulillahi yanzu mun ga cewa alhamdulillahi an tuba daidai gwargwado. Domin da hadda malamai a cikin kuskuren, amma yanzu ma malamai sun dawo suna cewa jama'a mu tuba. Shugaban ƙasa babu abin da zai iya mana sai abin da Allah ya kaddara. Kaga mun ɗan yi hankali kenan. Kuma wannan gaskiya ce. Kuma sai a yi mai addu'a Allah ya taimake shi, sai a yi mai addu'a da shi da muƙarraban shi Allah ya ba su ikon gyara. Amma haƙiƙanin da an riga an yi kuskure. Mutane da dama sun furta shekaru 5 da suka wuce a baya, idan ba wane ba Najeriya ba za ta gyaru ba. Wanda wannan ya shafi tauhidinmu, ya shafi aƙidanmu. Idan kuma wane ya hau, cikin shekara 1 za a samu security, cikin shekara 1 lantarki za ta gyaru, cikin shekara 1 kowa zai samu abinci, komai da komai zai gyaru a shekara 1. An manta a zamanin annabawa an yi fari, A zamanin annabawa an yi fama da yunwa. Zamanin Sayyidina Umar an yi shekarar da ake cewa Amur Ramada, shekaran da aka yi yunwa a Madina. A kuma Umar ya fi kowa adalci. So da yawa har yanzu ma'auninmu shine in mun samu tuwo to rayuwa ta yi kyau, idan ba mu samu tuwo ba rayuwa ba ta yi kyau ba. Maganan aƙida da gyaran addini, wannan duk ba shi ba ne matsalar mu. Wanda zai ba mu tuwo to lafiya lau, kuma burin mu kenan, mun kwallafa kai akan tuwon. Shi yasa ko ba za mu matsa ko ina ba. Ha'a, komawa zuwa ga Allah. Akan aƙida ta Ahlus Sunna, shugabanni ba a musu tawaye, shugabanni addu'a ake musu, ana musu fatan ƙwarai, ana ƙara taimakon su akan su yi gyara. Mu koma zuwa ga Allah, mu san cewa Allah shine yake yin komai, Allah shi zai fitar da mu daga halin da muke ciki na ƙangi da damuwa da sauransu. Mu dawo kan babi na ibada, al'inaba, komawa zuwa ga Allah a babi na ibada. Komawa zuwa ga Allah a babi na ibada shine ayar da na biya ɗazu: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba abun da aka umarce mu sai dai mu bauta wa Allah muna masu tsantsanta addini ga Allah. A wannan sura, Suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkin. Allah ya ce waɗanda suka kafarta daga Ahlul kitabi da mushrikai ba su gushe ba, suna nan suna jiran tsammani, suna nan suna jiran tsammani. Lam yakun alladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina munfakkin, ba su gushe ba, lam yakunu za'ilin, suna nan suna jiran tsammani. Ahlul kitabi suna cewa mushrikai wani annabi zai bayyana, in ya bayyana za mu bi shi, sai mun yaƙe ku, mun ci nasara a kanku. Su ko mushrikai suna cewa to ma gani, Allah ya kawo shi mu ga abin da za ku yi mana. Suna nan suna lam yakunu munfakkina, lam yakunu za'ilina, ba su gushe ba suna jiran tsammani hatta ta atiyahumul bayyina, har wannan bayyana ta zo. Waye bayyana din? Shine rasulun min Allah yatlu sufan mutahhara, wanda suke cewa junansu zai zo, su kuma wannan suna cewa ya zo din mu gani. To lam yakunu munfakkina, ba su gushe ba hatta ta atiyahumul bayyina, suna nan suna jiran bayyana din ta zo. Waye bayyinan? Rasulun min Allah yatlu sufan mutahhara fiha kutubun qayyima wa ma umiru illa liya'budullah. Wannan shine komawa zuwa ga Allah a babin ibada. Ba umurce su ba sai su bauta wa Allah mukhlisina lahu din, ana masu tsantsanta ibada zuwa ga Allah. Hakikanin gaskiya, ɓangaren ibadan mu muna buƙatan komawa ga Allah a babi na ibada, a babi na ibada. Bayan mun gama magana kan babi na aƙida, a taƙaice kawai, kar mu gushe muna halartar makarantun da ake karantar da aƙida, don ba zai yi wa a ƙara bayani sama da haka ba. Amma babi na ibada, ka zo ka kalli sallanmu, mun koma ga Allah a wurin sallanmu? Akwai wata shekara, za a yi shekara kusan 20 da wani abu, na je masallacin Kasuwan Bacci, wani cikin masallatan, ba zan faɗi kowanne ne ba, ana wa'azi kafin sallan azahar, akan yi wa'azi. Na san masallatan Kasuwan Bacci duk ana yi, so ba masallaci ɗaya ba ne. Ana wa'azi, sai malamin da yake wa'azi sai yake cewa jama'a a gyara sallah, jama'a a gyara sallah, ba a sallah daidai. Ya ce idan kai ruku'u, ana so in kai ruku'u kar ka ɗaga kanka kaman kana leƙa wani abu, kar ka sunkuyo da kanka kaman kana leƙa tsakanin ƙafafuwanka. Ana so in kai ruku'u bayan ka yi straight. Malamin ya ce bayan ka yi straight kaman teburin sunuka. Sai cikin masu sauraron wa'azin suka ce, "Akaramakallahu, to wannan ruku'u da ka ce a yi shi baya ya miƙe, akaramakallahu, yaya ake yi malam, ka koya mana?" Ya ce ni ma fa ban iya ba. To wannan kuma da gaske, ba wai da an bata miyar, ya ce shi ma bai iya ba. Wannan wato wannan abu zai baka mamaki. To me kake cewa a yi da baka iya ba? Babin ibada babi ne wanda ba a gajiya akan neman ilimin ibada. Kullum sai ka nemi ilimi na ibada ka gyara, sai ka koma ga Allah. Idan ya kasance sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda har bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum, akwai wata ibadar da cikinsu ɗaiɗaiku Akan samu mutum ɗaya ko biyu wanda bai fahimci wata ibadar ba, ɗaiɗaiku cikinsu. Akwai lokacin da Abdullahi ɗan Mas'ud, wanda kowa ya san yana cikin as-sabiqun al-awwalun, to shi idan ya zo sallah, idan zai yi ruku'u, yana yin abin da ake kira da suna ne at-tatbiq. At-tatbiq a babin ruku'u shine mutum ya sanya 'yan yatsun shi cikin juna, na dama da na hagu ya haɗa, ya ɗora nan zira'in shi akan cinyan shi, hannun kuma suna tsakanin kafafuwan shi, ya duka. Wata rana, wannan hadisin na cikin Sahihi Muslim, ingantaccen hadisi ne. Wata rana wa'yansu tabi'ai sun zo wurin Abdullahi bin Mas'ud. Sai suka zo wurin, sai suka tara an yi sallah a masallaci, shi kuma ya dawo gida yana sallah. Suka ce, "Akaramakallahu, ba yanzu muka bi liman sallah ba?" Sai ya ce, "Eh, limaman naku suna jinkirta azahar sai la'asar ta kusa. Saboda haka ba za mu yi musu tawaye ba, za mu je mu bi su sallan, amma in da mun dawo gida sai mu yi la'asar, tunda mun san ba za su yi ba sai yamma kuma ta yi." Sai ya ce, "To ku zo mu yi la'asar." Suka zo za a yi sahu, suka yi sahu a bayan, sai ya janyo su, ya sa ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Da suka yi ruku'u, sai suka yi yadda muke, kowa ya ɗora hannu akan gwiwa, sai ya bige musu hannu, sai ya ce, "Ga yadda ake yi." Abin da zai baka mamaki shine Ibn Mas'ud ne fa, amma ya ce ga yadda ake. To shine cikin sauƙi ikon Allah, cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, shi ma yana cikin al'ashara al-mubashshiruna bil janna. Shine sai ya gyara a kai, sai ya ce wannan at-tatbiq da ake yi a farkon musulunci ne, in za a yi ruku'u ake yin haka, amma daga baya Annabi ya daina. Yadda muke ruku'u yanzu hakan nan shine daidai yadda kowa ke yi. To wato mahallin shahid, misali nake bayarwa, ashe har a babin ibada sai mun koma ga Allah mun nemi ilimi kuma ba mu yanke ba. Muna buƙatar mu koma ga Allah. Kuma sau da yawa ina yawan cewa yawancin matanmu wallahi ba sa sallah daidai. Domin za ka fito sallan asuba, baka ga yadda matarka take asuba ba. Kai ka zo jam'i an gama, ka tsaya kana ta azkar, ka gama, lokacin ita har ta idar da sallah, ta ɗora sanwan koko da na ɗindime, baka sai da ta yi sallah ba. Azahar baka gida, la'asar baka gida. Akwai wanda ta yiwu bai taɓa ganin yadda matar shi take sallah ba, saboda sanda zai dawo kuma bayan sallar isha'i, ita kuma ta yi magariba, ta yi isha, ta yi shafa'i da wuturi, ta riga ta aje mai tuwo kan tebur tana jira ya dawo. Don haka bai ga asubanta ba, bai ga azahar ɗinta ba. In ka ga ya ga sallanta, to la'alla an yi rikici a Kaduna, an sa dokan ta ɓaci. To ranan nan ka san mata suna jin daɗi, suna cewa Allah ya kama mazajen nan, duk sun dawo sun zauna a gida. To amma in ba haka ba, yawancinmu babu wanda ya taɓa tsayawa ya kalli sallan matar shi. Yawanci babu wanda zai ce yi sallah, in kin yi ruku'u tsaya kar ki ɗago, barin sa hannu na ji yaya yayi level bayanki, barin gyara miki. In kin yi sujada, faɗi me yake cewa cikin sujada. Kaji tana cewa subhana rabbiyal a'la, ko tana saurin bakin subhana a'la, bata faɗa ba daidai. Yaya take karatun Fatiha? Ka ce ni da ke ne a cikin gidan nan ko ɗakin nan, ba mai jinki, ki ɗan ɗaga sauti yadda zan ji ƙira'anki, na ji kina yi daidai. Babu ƙoƙarin da malamai ba su yi ba. Ga su malaminmu Malam Ismail, mun taso mun tarar nan wurin azuzuwa ne kafin a rushe, nan suke karantar da malamai da mata shekara aru-aru, tun farkon da'awan Izala da kuma kafa azuzuwan nan a wannan unguwa shekaru da dama da suka wuce baya, sama da shekara 30 nake ji malam. Ba ƙoƙarin da aka yi da ba a yi ba na karantar da mata, amma har yanzu dai ana nan. Har yanzu yawancin mata ba sa sallah daidai. Su ma mazan, mu ma da namu, mu ma da namu. Kuma wannan sallan ita ce wacce tanha anil fahsha'i wal munkar. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallar ce take hana alfasha da abin ƙi. To amma mun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala a babin sallan? Wace irin sallah ce muke yi? Menene yasa a lokacin da mutum yake sallan, yana sallan a cikin zuciyar shi yana tuna ya zai kulla yadda zai cuci wani a cikin sallan? Wace irin sallah ce wannan?
Menene, me yasa ake yin sallan amma sallan bai hana idan an idar da sallan a fita, an fita masallaci ka nemi takalmin ka rasa ba? Menene zai sa mutum ba zai iya ajiye wani abin shi valuable mai kima a masallaci ba inda ake yin sallan? Wani malami jiya yake ce min a Zaria an dame su da sata a masallacinsu. Na ce garin yaya? Ya ce wallahi malam, kuma da rana ake satan, da rana tsaka za a shiga masallaci, duk abin da aka gani ko da duman liman da ake sallah a kai sai a sace. To wallahi bari ku ji wani abu. Na samu wani labari daga majiya mai ƙarfi cewa ashe maganan sace da duman liman da biyu ne. Akwai wani tsafi da ake yi, mutum zai je wurin boka ko matsafi, zai ce wannan sihirin da za a haɗa mai ya samu biyan bukatan shi, ko ya samu kwangila, ko ya samu aiki, sai ya sato da duman liman. Ina ji aka bai taɓa jin wannan ba. To wannan wani sabon lakani ne. To Allah ya sa naku ba masu kai wa boka ba ne. Eh wallahi malam, abun yanzu nake cewa maganan shirkan nan in an gama wa'azin irin wannan sai shaidan ya kawo sabuwa. Yanzu abin da ya faru shine da akwai bokayen da suke ba da lakanin cewa lakanin da za su haɗa a samu dadduman da limamin kamsu salawat ya daɗe yana sallah a kai, a sato ta da ita za a haɗa lakanin. Malam ya ce ikon Allah, to ai abin ya kai ga haka. Saboda haka ya ce wai su sata komai aka aje. Na ce me wai kuna aje kuɗi ne a masallaci? A'a, duk abin da aka aje masallacin sai an ɗauke. A babinmu na ibada muna buƙatar mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. A ga ibadanmu ta yi mana tasiri, a ga ibada ta yi mana tasiri, muna yin ibadan ana ganin tasirinta a rayuwarmu. Amma gaskiya dole mu ƙara dubawa mu ga meye matsalanmu. Me yasa idan mun yi sallan bayan Allah baya canza magana, bai canza alkawari. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar, shine sirrin. As-salatu tanha anil fahsha'i wal munkar, amma wala zikrullahi akbar. Ambaton Allah, sallar da kake yin ta kana tuna da Allah, ka san me kake yi, wannan tafi komai girma. Ita ce ainihin madarar sallan. Sallar da in kai Allahu akbar zaka ce alhamdulillahi rabbil alamin, a zuciyarka kana ji Allah yana ce maka hamidani abdi. Ar-rahmanir rahim, Allah zai ce majjadani abdi, a asna alayya abdi. Maliki yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. اهدنا الصراط المستقيم ولعبدي ما سأل صراط الذين أنعمت عليهم ولعبدي ما سأل, har zuwa ƙarshen hadisin nan ingantacce. Wannan sallah ce wacce za ka yi daga farkon sallan har ka gama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi sallah raka'a biyu, wannan sallar raka'a biyu ya yi ta ya idar da sallan, bai yi tunanin wani abu na duniya ba, Allah ya gafarta mai dukkan zunuban shi. Lokaci bayan lokaci sai mun koma ga Allah mun gyara irin wannan. Ka dinga yin wannan, ka tashi kai sallah nafila raka'a biyu. A wannan sallan tunda za ka yi kabbaran harama, ka sanya a ranka kai ka ɗau alwashin ba za ka tuna komai ba sai tunanin Allah. Kana Allahu akbar, to ina maganan ka ce Allahu akbar, Allah yana sama da komai, amma kuma kana tunanin da wani har ya mantar da kai Allah. Kenan tun farko Allahu akbar ɗinka ba te ba, ka dai sauke farali. Idan an zo za a rubuta kayi sallah, ba za a ce kana cikin allazina hum an salatihim sahuna ba, amma ainihin wala zikrullahi akbar ɗin nan baka ciki. Eh, wala zikrullahi akbar baka ciki. Shi yasa ba za ka ga tasirin ibadan ba dan baka koma zuwa ga Allah ba. Idan mun zo babin nafilfilu, hakan nan ake so mutum ya kasance mai yawan nafila. Bayan as-sunan ar-rawatib ɗin nan, mu koma ga Allah. Yawan ibada da kake ganin yawan ibada, wallahi ba ƙaramin makulli ba ne na arziki, makulli ne na samun tsira. Dole ne musulmi ya zamo mai yawan ibada. Shi yasa zaka yi cikin malamanmu na magabata sai ka ji an ce malam wane inda za a ce mai gobe zai mutu, ba wata ibadar da zai iya ƙarawa.
Saboda shi dama kullun cikin hidima, cikin ibada yake, bai bar wani vacant inda baya ibada ba. Da haka inda zaka ce mai gobe zai mutu, ba abin da zai iya karawa, ibadan ta riga ta cika ko'ina. Bautan Allah yake yaushe, yana cikin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Komawa zuwa ga Allah ta babin ibada komawa ne mai sauƙi, domin me? Saɓa wa Allah aiki ne, barin saɓa wa Allah hutu ne. Duk abin da aka ce saɓan Allah ne, to za ka ga cewa wannan saɓo na Allah wahala ne, don sai ka yi to ai sai ka daina ka zauna na ba ka huta ba. Saɓan Allah aiki ne. Wa anibu ila rabbikum, ku koma zuwa ga Allah Ubangijinku. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwar shi kenan gaba ɗayanta a cikin inaba, rayuwar sahabban shi kenan gaba ɗaya a cikin inaba. Babin nan na ibada, babin nan na nawafil, abubuwa ne da ya zama dole ne a riƙe. Amma sai ka gani yawanci nafilfilu ɗin suwa suke yi? Idan ana nafilfilu ɗin, kana karatun sallan, me kake yi? Tasbihi a cikin ruku'u wani iri ake yi? Tasbihi cikin sujada duka ana yi, ba a hallaro da ma'anan a ciki. An idar da sallah, subhanallah, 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 ana yi, ana waige waige, an gama an fice, ko ɗaya baka yi ba. In ma baka yi sa'a an rubuta maka zunubin kana wasa da sunan Allah ba, kana subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, ka wuce, ba fa abin da ka ce. In ma baka yi, in ma ba a rubuta ma zunubin kana wasa da sunan Allah ba. Komawa zuwa ga Allah, muna buƙatan cewa komai namu mu yi shi da kyau. Inna Allah la yughash. Allah subhanahu wa ta'ala ba a mai algush. Ana aghna shuraka'i an shirk. Man amila amalan as'am ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Allah ya ce shi ya wadatu daga haɗa shi da wani. Kana tunanin shi, kana tunanin wani, kana yi ne, kana yi wa wani. Ya ce shi ya wadatu, bai buƙata. Duk wanda ya wani abu ya haɗa shi da wani, zai bar shi da wanda ya haɗa shi da can je su karata. Sai mun gyara wannan, mun koma wannan babin, shine za mu ga tasiri da albarkan ibada a cikin rayuwarmu. A babin azumi, komawa zuwa ga Allah a babin azumi. Azumi, kamar yadda kuka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Kullu amal bin adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi." Duk wani aikin da ɗan adam yake yi, ainihin nashi ne ta tayi, alhasana bi ashri amsaliha, sai dai azumi, wannan zan ba da ashar amsaliha kuma zan ta ninkawa, wannan ba zan faɗa wa kowa ba, in ji Allah. Wannan ibada ta azumi, Litinin, Alhamis, sauran kwanakin da ake ibada na azumi, ibada na sadaka, kasancewa sai ka koma zuwa ga Allah a babin sadaka. Kamar yadda nake yawan faɗa cewa ka sani duk abin da za ka mora a rayuwarka, ba za ka iya moran 30% ɗin abin da ka mallaka ba. 70% ɗin duk abin da kai wahala a kai, wallahi kana wahalan banza ne. 70% ɗin duk abin da kai wahala a kai, kana wahalan banza ne. Kai abin da za ka buƙata a rayuwarka, tufafin da zai kare maka sanyi, da zai kare maka zafi, da zai kare maka ƙura da rana, abincin da za ka ci ya tsaye da kai ka samu lafiya, ka gina jikinka, kai ibada, inda za ka kwanta ka tashi, abin da za ka ci da iyalinka da 'ya'yanka. Saura kuma kana ta wahala ne. Ba a hana ka wannan wahalan ba, ta halatta. Sahabban Annabi ma akwai masu kuɗi a ciki. Amma ka sani cewa wallahi ba wata gwaninta kake yi ba, ana buƙatan wannan wahalan dan akwai buƙatan masu dukiya cikin musulmai. Amma tun farko ka duba me ka gabatar. Duk abin da ka tara ba za ka ci 30 cikin 100 cikin shi ba, don in ka mutu dole motocinka da kake tattali baka so ta lalace, nan za ka batta. Gidanka da kake ta renovating, nan za ka bari. Duk wanda ka siya ka tara, ka ce ka tara kaddara saboda bacin rana, nan dai za ka bari. Kayan sa yawan ka sawa 100 da kai ka cika wardrobe da su, ɗin nan za ka bari. Takalmanka guda 100, ɗin nan za ka bari. Agogunanka guda 50, ɗin nan za ka bari. Hulunanka nawa, duk nan za ka bari. Ƙarshenta za ka wayi gari ranar tashin kiyama, Ashe rigar da ka sa kai sallah da ita, ashe dama ita kaɗai kake buƙata, baka sani ba. Ashe abincin da ka ci ka iya tsayawa kai ibada, kai sahur, kai azumi, kai buɗe baki, ashe ma shi kaɗai ne abin da kake buƙata, baka sani ba. To da duk wahalan me kai? Zaka gane cewa ka wahala sai ka koma zuwa ga Allah. Babin azumi, azumi tun daga azumi na rashin cin abinci da kamewa da saɓon Allah da kamewa daga wa'insu halal wa'anda ba su zama dole ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya duniya tana da 'ya'yanta, lahira kuma tana da 'ya'yanta. Ku zamo 'ya'yan lahira, kar ku zamo 'ya'yan duniya. Mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A babinmu na mu'amala, wanda da shi zan rufe karatuna, na ɗan taɓa kaɗan cikin babin aƙida da kuma babin ibada da kuma babin mu'amala sura da babin ibada. Yanzu zan yi magana kan babi na mu'amala. A babi na mu'amala, komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a babin mu'amala. Masu hikima sukan ce addinin mu'amala, addinin nan gabaki ɗaya da ganin shi mu'amala ce. Idan da a ce za ka ɗauki littafin Muwaɗɗa Maliki misali, za ka ga babin da ya magana a kan ibada daga Kitabul Mawaƙit, shine farkon Muwaɗɗa, zuwa tsarki, zuwa haila, zuwa sauransu, zuwa sallah, azumi, zakka, aikin hajji, za ka gan shi wani ɓangare ne kaɗan na Muwaɗɗa. Idan ka ci gaba da karatun, za ka ga ashe duk saura ma mu'amala ne. In ka ɗau Bukhari, za ga duk saura mu'amala ne. In ka ɗauki Risala, za ga daga an gama aƙida, an yi tsarki, an yi sallah, azumi, sauran duk sai ga mu'amala ne. Sai ga cewa kai, abin da ya fi yawa a cikin addinin nan ma mu'amala ne. Su ibadan maimaita su ake ta yi, iri ɗaya ne ake maimaitawa, mu'amalan kuma iri-iri ne ga sunan. Komawar mu zuwa ga Allah a babin mu'amala abu ne wanda ya zama dole. Mun riga mun shiga wani yanayi a yanzu su uzuri wurin saɓawa Allah a babin mu'amala. Duk wani abin da mutum ya yi, yana ganin yana da uzuri a kai. Ai yanayi ne, ai ta kama ne, ta kama ne yake gani ya yi sata, ta kama ne yake gani ya yi damfara. Akwai wani da ya zo ya tambayi wani malami, yake ce mai, "Malam, ina da tambaya. Ina siyar da injin oil. To da akwai injin oil giredi mai tsada. Wannan injin oil ɗin ina siyo shi, amma kuma in na siyo, sai na siyo wani injin oil wanda bai kai shi tsada ba. In na siyo, sai na garwaya su, sai na siyar a matsayin mai tsadan." Ya ce, "Malam, dan Allah, abin da nake so na gane, tambaya ta a nan, wannan abin da nake shubuha ne dai ko?" Kun gane tambayan? Shi ba yana so ya tuba ba ne, a'a, maganan na tuba bai zo ba. Tuba, a'a, ai shi ba wai ya zo yana tambaya ba ne wai dan ya bari. A'a, a'a, akramakallahu, ina sai da injin oil, nakan siyo giredi, sai na siyo mara kyau, sai na hada in ne mix, sai in dinga siyarwa a matsayin giredi. Malam, wannan abin da nake shubuha ne dai ko? Wai shi abin da yake so a ce mai shubuha ne. Ya ce alhamdulillah. Eh, ai shi kawai shi dai dan Allah malam kakka ce haram, shubuha ko? Shi kawai wai har ya ba malam ansan, yana so ma malam ga ansar da zaka ba da shubuha, yawa a ci gaba da aiki. Kuma Annabi ya ce wa man ittaqa shubuhati faqad istabara li dinihi wa irdihi, wa man waqa fi shubuhati faqad waqa fi haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fi. Amma shi wai abin da yake nema shubuhan yake nema. Wata rana muna hira da waɗansu abokananmu, sai ake hira ana cewa kai, jama'a suna ta bin haram, haram ɗin nan an ce a guje ta, amma binta ake yi. Sai wani ya ce, "Kai malam, a Najeriya yanzu ai haram ba binta ake tana gudu ba, ai an riga an mata fence, an ma kama ta, cinta kawai ake yi." Wai da guduwa take, amma yanzu an mata fence. Ya ce ai yanzu haram a Najeriya an mata fence, a da wai ta gudu, kun ma ƙyale ta kenan, ai an sha kanta yanzu. Kawai in ka ga baka ci ba, kawai kai ba kauye ne, yawwa, kawai kai kawai ba gidaje ne, shi yasa baka cin haram. Eh, kawai ana ganin kai ba gidaje ne, kai zaka bata musu sha'ani ne kawai. Eh, irin kuɗin nan yan kafar anguli ne. Amma wallahi barin faɗa muku, matuƙar ka kiyaye haram, wallahi Allah zai maka mafita.
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Idan ka kiyaye haram, Allah zai sa ma kwarjini. Wannan ka yi kawai, ba wai ana cewa ka gwada ba ne. Idan ka kiyaye haram akan duk abin da kake yi, wallahi Allah zai sa ma kwarjini a sana'ar da kake yi, a aikin da kake yi, a kasuwancin da kake yi. Wallahi Allah zai sa za a dinga shakkanka. Amma matuƙar ka kusanci haram ɗin nan ko shubuha, dama duk wata namar da ta tsiro daga haram, Annabi ya ce fannaru aula biha, wuta ya fi cancanta da ita. Da kar kai tsammanin cewa ka ji daɗi. Wallahi idan ka tara kuɗi, in ka ci haram, kana zaune a Najeriya nan ko, wallahi idan kana cin haram ba zai hana malaria ta kama ka ba yadda za ta kama wanda baya cin haram. Ba zai hana kai typhoid ba, wallahi sai ka yi. Ba dai kana nan garin ba, duk abinka, ka tara tsiyatakunka, ka tara menene duka. Mutum ne za ka gani. Na taɓa ganin wani bawan Allah ya ce ya je asibiti an ce yana malaria. Ya ce to aini ina ce typhoid da malaria nan cizon sauro ne ko kuma a ruwa, ni kuma na san baka shan ruwa sai ruwan kwalba. Ya ce wallahi an ce yana da shi. Eh, haka ne al'amarin yake. Kawai kusan duk ɗan Najeriya tana jikin shi. Gwamma ma kawai ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Arruju'u ila Allah, al'inaba, komawa ga Allah, albishir ne a gare ka. In dai ka kiyaye wannan haram ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala zai ma mafita. Wasu suna tsammanin mafitan shine ka samu kuɗi, ka gina gida, ka sai mota, kai sauransu. Natsuwa da kwanciyar hankali da Allah ya sama ita ce babban mafita. Baka da bukatan in za ka yi bacci sai ka sha ƙwaya. Yawancin masu kuɗi ba sa iya bacci sai sun sha ƙwaya. Zai kwanta bayan sallar isha'i, baccin ba zai yiwu ba. Mu ko nan da muke zaune, wani nan ma yana gyangyaɗi, duk ya ƙosa a yi sallar isha'i, wallahi lokacin baccin shi yayi, yana zuwa in ya bingire shikenan kawai mun shari har na titi na ji. Amma wannan shi kuma ya riga ya tara abin duniyan, baccin ba zai yiwu ba, babu natsuwan. Ka sani cewa kaɗan ɗin da Allah zai baka yi maka albarka shine samun duniya ba ma'auni ba ne. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙi sababbin musulunta, su Tamim, a ba Tamim ba, Safwan sunan shi, ina shakka kan sunan sahabin, amma la'alla in tuna kafin na karasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bakin wa'annan sahabbai guda uku, bai da masauki, sai ya sauke su a masallaci. Sai ya ce ga akuya nan an bani ita in dinga tatsan nono. Akuyan ma ba an ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne kyauta, a'a, an ce ne ya Rasulallahi, ga akuyan nan a dinga tatsan maka nonon kana sha, in nonon ya daina zuwa a dawo mana da akuyanmu. Ka kalli irin talaucin da ake ciki a wannan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to yanzu ga wannan akuyan, ku ukun nan bakin nan nawa, ku dinga tatsan nonon. Idan kun tatsi nonon sai ku ajiye, sai a raba shi huɗu, kowa ya sha kashi ɗaya, ni ma na sha kashi ɗaya, da Annabi da bakin shi. Ranan nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallar isha, sai ya shiga garin Madina, wani abu ya kai cikin gari. Ikon Allah sai bai dawo da wuri ba. Wannan sahabi da aka ba aikin tatsan nono ya je ya tatsi nono, ya raba shi kashi huɗu, ya ba abokanan shi kowa kashi ɗaya ɗaya ya sha, shi ma ya sha kashi ɗaya, ya ajiye wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashi ɗaya. Shikenan yana nan yana nan, dare ya tsala, a'a, ya ce kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dawo ba, kai tunda kaga bai dawo ba, yan Madina sun riƙe sun ba shi abinci. Nonon nan kawai barin shanye nonon nan, in na shanye ai na san ya ci abinci ma. Sai ya miƙe zai taɓa nonon, sai ya ce kai, to kuma in ka shanye ya dawo bai cin ba fa, ka sa Annabi ya kwana da yunwa? Sai ya fasa. Ya kai komo har sau uku, can ƙarshe ya ce kai, bari ya ta maza, tabbas Annabi zai ci abinci. Ko ya ɗau nono ya kwankwaɗe. Yana kwankwaɗe nono sai ya ce kai, to in kuma bai ci ba fa? Ce to ba. Shikenan ya kwanta. Yana kwance ya kasa bacci. Can sai ya ji motsin tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam mun san windan gidan shi na cikin masallaci. Sai ya shigo masallaci, Yana zuwa Annabi ya kabbara, ya yi nafila raka'a biyu. Da ya yi nafilan nan, sai Annabi ya ɗaga hannu ya ce, "Allahumma at'im man at'amani wa asqi man saqani." Ya Allah, ka ci da wanda ya ci da ni, ya Allah, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Sai wannan sahabi ya ce, "Kai, kaga wata addu'a kuma na shanye nonon da zan shayar da annabin." Ya ce, "A'udhu billahi." Ya ce kawai, ya ce, "To yau za a yi ta, don wannan addu'an, wannan addu'an sai na shiga." Kawai mutumin ka sai ya shiga cikin gidan Annabi, ya je ya nufi wannan akuyan, ya samo wuka, ya ce, "Ko ba nono yau za a yanka ta, sai na ci da Annabi yau." Akuya fa da aka ba da aro, ya ce shi zai yanka ta yau, yau wannan addu'an sai Annabi ya ci abinci yau. Shikenan, yana zuwa da wukar shi, kawai ikon Allah, yana lalubo akuya, sai ya ji hantsanta ya cika da nono tam. Ya ce, "Ah, Allah mai iko." Kawai sai ya je ya samo wata ƙwarya a gidan, ya samo kawai ya zo ya tatsi nono, ya tatsa, ya tatsa, ya tatsa iyakan tatsan shi. Kawai sai ya dawo. Yana dawowa sai ya ce, "Ya Rasulallahi, ga nono." Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa. Ya ga da yana kallon shi, ya ce, "Ya Rasulullah, na ce ka sha." Sai ya sha. Annabi da ya sha, ya ce, "Ya Rasulullah, ka ƙara sha." Ya sha. Ya ce, "Ya Rasulullah, kai dai ka sha." A'a, Annabi ya ga to yau da ya ba da nonon na musamman ne, ana ta matsa mai ya sha. Sai da ya sha ya koyi, sai ya ɗauka sai ya bashi. Sai ya ce, "To kai ma sha." Sahabin da ya karɓi nonon ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya sha, ya kwankwaɗa nonon gaba ɗaya, sai yadda ƙwaryan ya faɗi ya kifa ciki, ya dinga dariya, ya dinga dariya. Annabi ya ce, "Ba'adu sau'atik." Ya ce, "Kai tsiyanka kenan. Me ne wannan? Ni ka faɗa min tunda na zo kana wani abu, wannan dariyar da kake yi." Ya ce, "Ba'adu sau'atik, tsiyanka kenan, ka faɗa min menene." Ya ce, "Ya Rasulallah, kaji kaji yadda aka yi, na shanye nononka ne sai ka yi addu'a, na rasa yadda zan yi, in na rufe kaina kafafuna ta fito, kuma in ka zo na san zaka duba zaka gane ni, ba za ka tashi kowa ba sai ni zaka tasa na baka nono, ni kuma na shanye nono, sai na ji kai addu'a, nan da nan na je." Sai Annabi ya ce, "Haba, yanzu tun da wannan addu'a da na yi, ashe albarka ya sauko, akuyar da ba ta da nono gashi ta yi nono. Me yasa ba kai magana an tashi yan uwankan nan su ma sun sha nonon nan sun samu albarka ba?" Ya ce, "Ya Rasulallahi, idan albarka ta same ka ta same ni, wallahi ban ki ta tsallake kowa ba." Ta ce, mu dai ba mun sha ba, ko shi kenan kawai. To ita albarka ta gaskiya a rayuwa da komawa ga Allah a mu'amala hakan nan take. Ka yi mu'amala ta gaskiya ka koma ga Allah. A yanzu ne muke matuƙar buƙatan musulmi mai inaba, musulmi mai komawa zuwa ga Allah. Kuma insha Allahu a nan ne zan tsaya a ƙarshe kafin na rufe gaba ɗaya. Ina rufe magana na da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azab thumma la tunsarun." Mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala tun kafin azaba ya zo mana. A lokacin da in azaban ta zo, Allah ba zai taimake mu ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ku kuma bi mafi kyawun abin da ya zo muku daga Ubangijinku Allah subhanahu wa ta'ala tun kafin azaba ta zo muku a afke, sannan ba za a taimake ku ba. A daidai wannan lokaci ne an taqula nafsun ya hasrata, a ranan da rai za ta ce kai cona, ala ma farrattu fi jambillah, akan sakacin da na yi a ɓangaren Allah, wa in kuntu lamina sakirin, kuma lalle na kasance cikin masu izgilanci. Shine wa anibu ila rabbikum, mu koma zuwa ga Allah. Sai kuma ayar da take bayan wannan, an taqula nafsun ya hasrata, dan kada rai ta ce wayyo Allah. Shine taken maudu'in muhadaran mu, mu koma ga Allah, maganin wayyo Allah. Wa anibu ila rabbikum an taqula nafsun ya hasrata. In ka ɗauko wannan ayan ka tsallake aya ɗaya ka shiga ayan gabanta, wa anibu ila rabbikum, sai kuma an taqula nafsun ya hasrata. Mu koma zuwa ga Allah saboda kada mu sakaci ranan da rai za ta dinga cewa kai cona.
Mu koma ga Allah maganin wayo Allah. Kuma insha Allah ta'ala a nan zan yi birki da wa'annan ayoyi na cikin Suratul Zumar. Allah ya amfane mu da abin da muka karanta. Akwai tambayoyi kaman haka. Tambaya ta farko: assalamu alaikum malam, ka ambaci shekarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani malami kuma ya ce wai ba wanda ya san shekarun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To mu dai tun dai da muka taso nan, ga su malam nan suna ta koya mana Khulasatu Nurul Yaqin. Ina ji malam kowa koya mana littafin nan, ga su malam su suka koya mana Khulasatu Nurul Yaqin tun kafin mi sauka ko malam. A hannun malam na sauke Qur'ani, ga malami na nan. Shi yasa nake jin daɗi, dan na san in ne kuskure za a gyara mun. To tuntuna ana ta karatu, ana ta karatu, ana ta karantarwa sira ta Ibn Hisham, littattafan tarihi gabaki ɗaya. Ga hadisin a ainihin Muawiya ibn Abi Sufyan da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati yana da shekara 63. Muawiya fa ya faɗi wannan, ya ce Abubakar ma ya yi wafati shekara 63. Muawiya ya ce ni ma ina fatan na yi wafati shekara 63. So maganan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa shekara 63, sahabbai suka faɗa. Muawiya ibn Abi Sufyan shi ya faɗa, har yake cewa shi ma yana burin ya mutu yana da shekara 63 yadda Annabi ya yi wafati yana da shekara 63. So to wannan magana ce ta sahabbai, wanda ya ce ba haka ba to ya fi sahabban sanin Annabi ne? Wannan wata magana ce dai wanda ba ta da asali. Assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya. Ya malam, al'inaba zan iya jinkirta ta in jira shugaba sai ya yi ko malam na'am, sai ya yi sannan na yi? Matsala ta ainihin al'inaba wannan, kamar yadda na faɗa, yana cikin abin da malamai suke kira da suna a'malul qulub. Su a'malul qulub fardu ainin ne. A'malul qulub wa'annan fardu ainin ne, ba ka jiran kowa. Al-yaqaza wajibi ne akan kowa, al'azm wajibi ne akan kowa, alfikira wajibi ne akan kowa, albasira wajibi ne akan kowa, almuhasaba wajibi ne akan kowa, at-tauba wajiba ce akan kowa, al'inaba wajiba ce akan kowa, alkhashiya wajiba ce akan kowa, alkhawf wajiba ne akan kowa. Duka wa'annan ibadoji sunan su a'malul qulub, guda 100 ne. Wa'annan ba a jiran wani sai yayi sannan wani zai yi. Gaba ɗaya ainihin a ibada ne a wacce take kan kowa da kowa. Insha Allahu, kamar yadda 'yan uwa suka sanar da ni, na manta tun farko ban yi addu'a ba, amma ban yi latti ba. A asali wannan muhadara da aka gayyace ni saboda taya wani ɗan uwa, a Usman Abubakar sunan shi ko, wanda ya yi aure, don haka aka nemi mu yi wannan muhadara. Muna fatan Allah ya albarkaci wannan aure nasu. Muna cewa barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. Kuma an ce da akwai wanda zai jawabin godiya a madadin a shi ango Usman Abubakar. Insha Allah ni dai a nan na tattara shimfiɗata. Allah ya amfane mu da abin da muka karanta. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah ya saka da alkhairi.
Waye zai magana? To ai ban ga ya zo ba. To ta ina za a mika wannan din?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ba sai mun yi dogon magana ba, kowa ya riga ya san Sheikh, sannan kuma ya san waye shi, sannan kuma ga kakanninmu za mu ce a abin da ya shafi ilimi. Malam yana matsayin mahaifinmu, su kuma su malam ga su su ne kakanninmu. Sannan muna wa malam godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ɗan uwa da suka zo na kusa da na nesa, a matsayina na yayan wannan ango wanda zai aure gobe Allah ya kai mu, muna ma kowa fatan alkhairi. Malam Allah ya saka masa da alkhairi, iyayensa Allah ya saka musu da alkhairi, sannan waɗanda suka rasu a cikin su Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna makoma. Waɗanda suka rage suna raye, Allah ya sa malam ya gama da su lafiya. Mu ma dukkan Allah ya sa mu gama da iyayen mu lafiya. Sannan aure za a daura shi Allah ya kai mu gobe ƙarfe 1 a Masallacin Khalid bin Walid. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Jazakumullahu anna khairan.
Ina masu, ina Abubakar? To ai sai abin nan da an kira sallah za a yi sallah ne.
Za a kira sallah.
Ba malaman mu su rufe da addu'a ko ya tsarin da yake? Ban san ya tsarin su yake ba.
Su rufe taro, su rufe.
To ai shi kenan.
Da addu'a. Ya kira sallah, ana kira sallah za a yi kama.
Eh, to ai shi kenan. To ai sai a ba malamai su abun nan.